والنجم والشجر يسجدان. والسماء رفعها ووضع الميزان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a farfajiyar wannan makaranta, makarantar da ake wa laƙabi da makarantar Sabilur Rashad, a kuma cikin wannan babban birni na Funtuwa, a cikin wannan jiha mai albarka ta Katsina. Ba don komai ba sai saboda munasaba ta wato ƙaddamar da wannan babban katafariyar makaranta da aka faɗaɗa, aka sake gina wasu azuzuwa kamar waɗanda ake da su da, domin bayin Allah, 'ya'yan al'umma musulmai, su ci gaba da koyon addini, su koyi karatun Ƙur'ani, su koyi yadda za su bauta wa Ubangijinsu. Kwanakin baya ina gida na a birnin tarayya Abuja, sai ga Aminu guda biyu sun kawo min ziyara. Aminu nan guda biyu duka daga Funtuwa suke. Akwai Alhaji Aminu Garba Ammani, akwai kuma ƙanina Comrade Aminu Abdulrashid Yaro. Abin da ke tafe da su shine gayyata ta domin zuwa in ƙaddamar da wannan makaranta, inda suka bani tarihin wannan makaranta tun daga shi dattijo, Allah ka gafarta masa ka lulluɓe shi da rahama, Alhaji Garba Ammani, wanda ya rayu a wannan gari. Duk al'umma da ke wannan gari sun masa shaida na irin alheran da ya kaddamar a wannan gari a rayuwarsa. Wani dan uwa yana faɗa mai, yake ce mun ba ma mutanen Huntuwa ba, har awaki da agwagin Huntuwa sun ci albarkacin wannan bawan Allah. Allah madaukin sarki ya karɓi rayuwarsa, kuma ‘ya'yansa suka gina wannan makaranta domin yi masa waƙafi. Allah ka lulluɓe kabarinsa da rahama. Allah ka sa yana cikin aljannar Firdausi. Allah ka sa yana cikin waɗanda ake shimfiɗar darduma aljanna a kabarinsu. Allah ka sa yana cikin waɗanda ake sawa turaren aljanna a kabarinsu. Bayan wannan akwai ita iyalinsa, Hajiya Fa'iza Alhaji Garba Amani, tun tana raye ta ce in Allah ya yarda sai ta gina wannan makaranta. Ta ce idan na gina kuma ku shaida, ina so in gayyaci Malam Kabiru Gombe ya zo, shi zai buɗe makarantar. Ta ce kuma idan Allah ya karɓi rayuwata ban samu kammala ginawa ba, to ku ku gina, in kun gina kuma ku cika min burina, ku gayyato shi zo ya buɗe wannan makaranta. Wannan baiwar Allah ta yi rashin lafiya. Akwai lokacin da na haɗu da 'ya'yanta a United Arab Emirates, a birnin Dubai. Mun sauka masauki ɗaya tare da su a nan Swiss Hotel kusa da Al Ghurair Mall. Muka gaisa tare da su. To tun daga nan suke gaya man irin ƙaunar da wannan baiwar Allah take mun a rayuwarta. To wannan baiwar Allah, bayan Allah ya karɓi rayuwarta, su kuma 'ya'yan suka ce sai sun cika mata wannan buri, suka gina wannan makaranta. Sannan a madadin su gaba ɗaya, shi Alhaji Aminu Garba Ammani ya je same ni Abuja domin gayyata ta in zo wannan taro. Na ce masa in Allah ya yarda ina da niyya na zo, amma wani lokaci abubuwa suka cunkushe mana, mu rasa yadda za mu yi da su. Don Allah ya taya ni addu'a. Wannan taro yana daga cikin tarurrukan da a raina nake so na halarta. Abin da nake gudun ko sai ya faru a daidai wannan rana, sai zama an haɗa mana abubuwa da yawa. Akwai taro na Ahlus Sunna na Afirka ta Yamma da ake gudanar da shi yanzu haka maganar da nake da ku a birnin Maradi a jamhuriyar Nijar. Duk waɗanda suke bibiyar gayyatar da ake sanarwa a kafafen yada labaru da yanar gizo za su ga da ni da shugaban ƙungiya na ƙasa, Fadilatu Sheikh Imam Dr. Abdullahi Bala Lau, wato mu ne daga cikin jigon maluman da za su yi jawabi a wannan taro, inda taron har da ƙaddamar da gidauniya ta gina katafaren masallaci da katafariyar makaranta da katafaren gidan marayu da motar wa'azi. Sai zama da akwai buƙatar lalle na halarci wannan taro. Bayan wannan kuma sai zama a cikin garin Zaria akwai ɗaliban makaranta da za a yaye mahaddata Alƙur'ani mai girma, da kuma walima wa'azi na 'ya'yan ɗaya daga cikin malumanmu masu da'awa, Ustaz Dalha Zaria. Nan ma ni ne yau zan yi sallar Juma'a a Zaria, kuma in ɗaura auren wa'annan 'ya'ya namu, a kuma yi wa'azi gobe yau da daddare in Allah madaukin sarki ya amince. To haka abubuwa dai suka taru suka rincaɓe gaba ɗaya. A Katsina muna da ɗaurin aure na 'ya'yan wasu manya-manyan malumanmu duka a wannan rana. To amma ƙarshe ne magana da shugaba na ƙungiya na ƙasa, na karanta masa abubuwan da ke faruwa. Na ce to cikin waɗannan wurare ban san wanne ne shugaba zai ban umarni in je in halarta ba. Shugaba ya ce na baka dama ka je ka halarci buɗe wannan makaranta da za a yi a Huntuwa. Na ce saboda me? Ya ce saboda ƙaunar da wannan baiwar Allah ta gwada maka, mahaifiyar waɗannan matasa. Ya ce kuma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so, saboda ka je ka halarci wannan taro. Wannan shi ya bani dama na shigo har nake halartar wannan taro cikin amincewar Ubangiji. To ina addu'a wannan baiwar Allah, Allah ya gafarta mata, Allah ya sa kabarinta ya zama dausayi daga dausayin aljanna, Allah ya sa kyawawan ayyukanta suna ɗebe mata kewa a kwanciyar da take a cikin kabari. Ya ku bayin Allah, ban yi mamaki ba da na ga jagororin ƙungiya a wannan gari na Hunto duka muna tare da su a wannan taro. Shugaban ƙungiya muna tare da shi, ya hau kan wannan mimbari, Alhaji Umar Shu'aibu, Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Bawan Allah ne haziki, jajirtacce wanda ya tsaya tsayuwa irin ta mai daka domin ya ga wannan da'awa ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta samu nasara. Babban limamin mu, wannan matashi da Allah ya sa wa rayuwarsa albarka, gwani gangaren mahaddacin Alƙur'ani mai girma, Malam Garba Sa'id Abubakar Sa'id, muna tare da shi. Ɗazu shi ya gabatar mana da sallar Juma'a, inda ya kuduba akan abin da ya shafi tauhidi da komawa da dogaro ga Allah madaukakin sarki. Na daɗe ban ji kalmomi takaitattu da suka shiga cikin zuciyata kamar kalmomin da na saurara daga bakinsa a masallaci ba, har sai da nace da shi wannan kuduba idan an yi recording ɗinta, ina so in samu copy ni ma na saurara ta ƙara tunatar da ni Ubangiji na. Muna addu'a irin waɗannan matasa, waɗannan haziƙan malamai, Allah ya ƙara mana irin su da yawa. Shi yasa kullum muke faɗa wa 'yan bid'a da bid'a cewa ba mu ne matsala ba, bid'a ce matsala. Ko muna da rai ko ba mu da rai, wannan sunar akwai wanda za su riƙe ta. Da cewa ake su Malam Jafar su matsa lamba, da Allah ya karɓi rayuwarsu an ɗauka magana ta ƙare, sai Allah ya tado da mu, sai aka ce ashe shi mai ma ɗan sassauci sassauci ne, fitinan ne fitinan ne, ɗan gida Haruna ɗan Koli. To ba ku san masu zafi ba sai ran da muka yi handing over, wayanda matasan suka karɓa suka iso bakin microphone. To a wannan lokaci kan sunna forward ever, backward never. Shugaban kwamiti na makaranti na ƙungiya, Malam Salisu Idris, muna tare da shi a wannan wuri. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Na ce inda ka tsare ɗin nan, nan lada take, tare wurin da kyau, ka kai wasa. Na ce a nan aljanna take, ka sa ka tsare, kar ka yadda ka daga kafa, domin babu abin da yake da muhimmanci kamar ilmantar da al'umma. To ina addu'a wannan taro Allah ya sa masa albarka. Maluman da ke karantarwa a wannan makaranta, Allah ka musu albarka, Allah ka yi wa ilimin su albarka. Ɗalibai da ke karatu a wannan makaranta, Allah ka musu albarka. Allah ka sa ilimin da suke nema ya zama ilimi na tsoron Allah. Ya ku bayin Allah, abubuwa ƙwara biyu tallin tall nake so na magana akan su a wannan wuri saboda muhimmancin su. Abu na farko shine biyayya ga iyaye a lokacin da suke raye da bayan mutuwarsu. Abu na biyu shine muhimmancin baiwa al'umma ilimi da tarbiyya, musamman 'ya'ya mata. Wannan kalma guda biyu su zan faɗa a wannan wuri, daga nan da cika riga ta iska. Wato iyaye manyan mutane ne masu daraja a cikin addinin Musulunci. Babbar hanya ta samun aljanna cikin sauƙi shine biyayya ga iyaye. Ƙur'ani mai girma, ayoyi masu yawa, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, ba huɗu ba, sun yi magana akan muhimmancin iyaye da darajarsu da matsayinsu. A bisa dalilin ba da misali, zan karanta ko aya ɗaya ko ƙwara biyu kamin na wuce wannan gaba. Aya ta farko, Alaramma, Allah madaukin sarki ke faɗa a cikin Suratul Isra, ya ce wa qada rabbuka.
وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا.
Yayi.
إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
Aya ta biyu shine cikin Suratul Ahqaf. Allah madaukin sarki ya ce wasainal insana biwalidayhi.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا حملته أمه كرها ووضعته كرها وحمله وفصاله 30 شهرا حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Waɗannan ayoyi suna daga cikin ayoyi da suke nuna mana girma da matsayin iyaye a addinin Musulunci. Aya ta farko da Allah ya karanta mana a cikin Suratul Isra, Allah ya ce wa wasaina, Allah ya madauki sai ya ce wa qada rabbuka, Ubangijinka ya hukunta, ya kafa doka, ya zartas. Me Allah ya zartas? Allah ta'budu, kar ku yadda ku bauta wa kowa, kar ku bauta wa komai, illa iyyahu, face Allah shi kare za a bautawa. Doka ta farko a musulunci ita ce doka akan tauhidi, kada ta Allah madaukin sarki da me? Da bauta. Domin shi ya halicce ka, shi ya halicci iyayenka, shi ya halicci mijinki, shi ya halicci matarka, shi ya halicci ƴaƴanka, shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, shi ya halicci rana da wata da taurari, ruwan da muke sha shi ya halicce su, kajin da muke yankewa mu soya shi ya halicce su, masara da muke surfewa shi ya halicce ta, shinkafa da muke dafawa shi ya halicce ta, shi ya halicci ruwan da muke sha, shi ya halicci iskar da muke shaƙa, shi ya halitta, shi ya halitta, shi ya halitta, shi ya halitta. Saboda wannan aiki ne da babu wanda ya wannan ko shine ya zartar kada mu bauta wa kowa sai wa? Sai Allah madaukin sarki. Daga Allah wane ne ke da haƙƙi a kanka? Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana. Iyaye guda biyu, uwa da uba, Allah madaukin sarki ya ce su kuma a kyautata musu. Kenan bayan haƙƙin Allah a kanka, haƙƙi da ya biyo baya shine haƙƙin wa? Haƙƙin iyaye. Lalle iyaye da girma suke. Ba a mace haƙƙin sarkin garinku ba, ko haƙƙin mai anguwa, ko haƙƙin mai gidanka, ko haƙƙin Alhaji babba, ko aikin oganka a ofis, ko aikin ciyaman na local government, ko haƙƙin gwamna, ko na shugaban ƙasa, ko ba a ambaci kowa ba. Daga Allah sai wa? Sai iyaye. Saboda haka babu wani ɗan adam da ke taka ƙasa da ke da darajar iyayenka da suka haife ka a idanu na shari'a ta addinin Musulunci. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce in ma yablughanna indakal kibara ahaduhuma, tana yiwa Allah ya ba su tsawon kwana dukkan su biyu ko ɗaya daga cikin su ya zama na ya kai matakin shekaru na tsufa a wajenka. Shi za ka ce ahaduhuma aw kilahuma, ɗaya daga cikin su ko dukkan su guda biyu. Malamai suka ce akwai wani sirri a cikin wannan aya. Menene sirrin? Qur'ani ya ce in ma yablughanna indaka al-kibara. Qur'ani na iya cewa in ma yablughanna al-kibara ahaduhuma aw kilahuma, amma sai ka wani zaraf da ake ce masa zarful makan, sai ce in ma yablughanna, sai kawo indaka. Wannan kalma ta indaka, malamai suka ce akwai wani sako da take isarwa. Me sako da take isarwa? Ka saka ta kawala, Allah yana gwada maka kaman baki ne a wajenka, ka ƙara haƙuri, lokacin da za su rabu da kai ya kusa. Shi yasa duk duniya kowa so yake ka mutu ka bar shi, amma banda iyayenka, su so suke su su mutu su yi me? Sai su barka. Yanzu ku ga yadda mace ke ƙaunar mijinta, take son shi, duk sanda take mashi, ta fi so ya mutu ya yi me? Ya barta. Shi yasa da an zo ana tari, ko yana bata ciwon kai, yana bata zafin kai, yana mata abin da bai kamata ba, idan an zo a bata haƙuri, a ce habba, rayuwar duniyar nan kan duka shekara nawa ne? Yanzu kin ga da an ce ta Allah ta kasance, tsakaninku da Allah zan tambaye ku, idan mata suka ce idan ta Allah ta kasance, waye zai mutu, ita ko miji?
Mijin ne zai mutu.
Duk sanda ka ji mata ana magana, to ani ba wannan shine damuwata ba. Damuwata yau idan aka ce ta Allah ta kasance, to abin da ake magana, mijin zai me? Zai mutu ya barwa, ya bar ta. Ya tai ta san shi zai fara mutuwa kafin ta mutu. A wani littafi daga wannan a rubuce? Amma dai wannan shi ne tunanin da shi ne tunanin kowa da kowa. Wanda yake so ya mutu ya bar wani su da iyaye. Uwa ta fi so ta mutu ta bar 'ya'yanta a duniya. Uba ya fi so ya mutu ya bar ɗan shi akan ɗan shi ya mutu ya bar shi.
To wace irin ƙauna ce irin wannan ƙauna? Ina za ka lalubo irin wannan ƙauna ka samo ta a duniya in banda a wajen wa? In banda wajen iyaye, babu inda ake samo wannan. To shi ne abin da wannan zarfin makan yake nuna maka, cewa ka ƙara haƙuri, baƙi ne a wajenka. Wataƙila baƙin nan sun kusa su tafi garinsu na dindindin, shine lahira, su barka. Gaugawan me kake da ba za ka iya haƙuri ka iya manajin nasu ba? Sai Allah ya ce to fala taqul lahumu uffin, kar ka yadda ka ce musu tir, kalma mafi kankanta ta muzantawa kada ka gaya musu, inji Allah madaukin sarki. Wala tanharhuma, kada ka kuskure kai wa iyayenka tsawa. In kana magana da babanka ko mahaifiyarka, a ji muryar iyayen naka sama da muryarka. Kai kana magana ƙasa ƙasa, suke daga murya. Mu yanzu za ga uba, ɗa yana magana da uwarsa, yana zara ido, yana ni ban gane ba, yana tsawa har azara na motsi a cikin ɗaki wanda uwarsa yake magana. Ai wannan ba sai an gaya maka cewa idan kiyama ta tsaya, motar da za ta kwashi 'yan wuta ta yi overload, ta kama hanyar wutar jahannama, idan baka hangi matsiyaci a sama ba, ka jira kaɗan, hayaƙin da ya turnuke ɗan banza, idan hayaƙi ya rufa za ka hango shi. Allah ya ce in kana magana da iyayenka, wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana ta karamci, inji Allah madaukin sarki, magana ta mutunci, magana ta girmamawa. Idan kana gaban iyayenka kaman talaka a gaban sarki, in kana gaban iyayenka kaman masinja a gaban gwamna, bambancin da ke tsakaninka da su a wajen Allah ya fi girma fiye da bambancin Sarkin Katsina da dogarin da ke fadarsa, ya fi girma fiye da bambancin da ke tsakanin gwamnan Katsina da masinjan da yake goge masa tebur. Bambancin da ke tsakaninka da iyayenka ya wuce wannan. Ladabin da za su yi a irin wannan mukami, ana so kai ladabi fiye da wannan a gaban iyayenka. Shi ne menene? Wa qul lahumu qawlan karima. Allah ya ce wa khfid lahumu janaha dhulli min rahma, ka shimfiɗa musu fikafikai na tawali'u da tausayi, inji Allah madaukakin sarki. Duk sanda kake tare da su, ya zama kana nema musu sassauci da sauƙi a cikin rayuwa. Allah ya ce nan ma ba a gama ba, ka rinka yin addu'a wa kurka ce rabbi ya Ubangiji irhamhuma, ka ji kan iyayena, kama rabbayani sagira, kamar yadda suka ji tausayina, suka ji kaina lokacin da nake yaro ƙarami. Yanzu lokacin da kake yaro ƙarami, da Allah ya tambaye ku, yaro ƙarami dan shekara 1 ko wata 8 ko wata 7 ko wata 3, ya san riga mai tsada, ya san riga mai arha? Bai sani ba ko? Amma uban da uwar idan suna da wadata, in sun tashi siya masa riga mai arha suke siya masa ko mai tsada? Uwar fa ta san baka san darajar kayan ba, in an sa ma kayan ma kashi da fitsari kake yi a ciki, amma saboda soyayya da ƙauna, sai inda ƙarfin ta ya ƙare, abin da za ta iya siya na ƙoro ruwa shi za ta so ta siya ta saka maka. Wai sai kai ne sauna kira mana shashasha, wai in kaga sakare ku taho tare, kai ne saunan, kai ne shashashan, kai ne sakaran gaba ɗaya. Wai ka saya wa matarka Super Holland Sheraton Embellish ta 340,000, ka sayar wa uwarka wata ƴar Cote d'Ivoire ta 7,000. Wai kuma haka kana jira sai mun zo mun ce ba kai na wuta ne, dan ka rena mutane hankali. Ba ka ganin direban da bai iya tuka mota ba yadda yake yi, ba ele yake samu ya rataya ba, da ka gan shi ka san ɗanye ne. Ai kai ya kamata ka samu kwali ka rubuta ɗan wuta ka rataya a wai ka rinka yawo da shi. Ba wai za ka zauna wai har sai mun zo mun ce ba kai ɗan wuta ne ba. Wa ya ko ka har mata ta aure ka? Sanda uwa kake fama da kai a ciki, ina mata take? Sanda uwa kake ɗawainiya da kai kana jariri, ina take? Wai wani fa wai ya sayo turame guda huɗu masu tsada na 300,000 da wani abu, ya kawo sai ya ba mata guda uku. Sai ya ce to wannan da wai ka riƙe hannunka ba? Sai ya ce wannan ta baba ce ta zan baiwa. Wai mata sai ta fusata, guda uku aka saya mata, aka saya uwar ɗaya. An yi adalci? To wai ɗayan ma ba yi abin da ya kamata ba. To ban gane ba, wannan wani iya yi ne. Baba ta san darajar wannan zanin da zaka je ka saya mata? In ban da asarar kuɗi, ka je ka saya mata Cote d'Ivoire mana ko gogo sha ko barcin ki ya ja maki. A wannan zanin mai tsada ta san darajar ita. To yanzu kenan ma baba ta zama kishiya ta, da ita zan riƙa competition a cikin wannan gida.
Wai shi kuma sakare, to kina da gaskiya, gashi ki hada. Allah ya hada ka da ita a wutar jahannama, matsiyaci. Ba ta hada ba? Allah ka hada su a wutar jahannama.
Amin.
Sanda kake jariri, ka san tufafi mai tsada ta saya maka? Ka san riga mai tsada ta saya maka? Ka san wando mai tsada ta saya maka? Ka san riga sanyi mai tsada ta saya maka? Ta haƙura, ta hana kanta, ta hana cikinta saboda kai. A waccan aya ta Suratul Ahqaf, Allah ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Allah ya ce mun yi wasiya ga ɗan adam dangane da iyayensa guda biyu ya kyautata musu. Su wane ne iyayen guda biyu? Da uwa da wa? Da uba. Amma da Qur'ani ya shiga gaba da magana sai ya ce hamalatu ummuhu kurhan wa wada'athu kurha. Uwarsa ta ɗauki cikin shi cikin wahala, ta kuma haife shi cikin wahala, inji Allah. Kar ku manta, da uwar da uban ne aka ce a yi mai a kyautata musu. Amma da Qur'ani ya zo ba da labari, sai ya ba da labarin aikin da uwar ta yi. Qur'ani ya shiru, bai faɗi aikin da uban yi ba. Ko ya faɗi aikin da uban yi? Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, sai ce mai hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Me yasa Qur'ani da ya zo sai ya faɗi aikin da uwar ta yi, bai faɗi aikin da uban yayi ba? Malamai suka ce akwai sirri a nan ciki. Abu na farko, aikin da uban yayi, yaron ya gani da idanunsa. A wani yaro ne bai san gidansu babansa ne gina ba? Ko bai cikin aikin da uba yi? Yaro ya sani ko bai sani ba? Wani yaro ne bai san babansa ke biyan kuɗin makaranta ba? Wani yaro ne bai san babansa ne ke ɗinka masa uniform ba? Kenan aikin da baban yake yi, yaron ya tashi ya yi me? Ya ga ana yi da idanunsa. Sanda uwar ke ɗauke da shi ciki, yaron ya gani? Sanda uwar ke renonsa, yake mata fitsari da kashi a sabon zanin ta yi kwalliya, yaron ya san me yayi? To tun da abin da uban yayi yaron ya gani da idanunsa, Allah ba sai ya ba da wannan labarin ba. Sai ya ba da labarin abin da wannan baiwar Allah ta sha, wanda shi yaron bai gani ba, ɗaukar cikinsa. Akwai rikici a wajen mace kamar ɗaukar ciki? Da mace ta ɗauki ciki ba sai da ka ji ana Allah ya raba lafiya. Allah ya me? Ya raba lafiya. Saboda me? Kafar ta ɗaya
Duniya.
Tana duniya, ɗayar fa tana ina? Tana lahira. Baiwar Allah. Kafa ta ɗaya na lahira, ɗaya na duniya. Ran da ya tada bore a ciki, ranar ba za ta yi bacci ba. Kuma haka ta yi haƙuri. Wajen haihuwa, Allahu akbar. Banda mace babu wacce za ta yi baka labarin wahalar da mace take sha wajen haihuwa. Kun ga namiji da yake ganin shi kamar jarumi, da za a ɗirka masa ciki ya wata 9.
An gana kawai shi.
Wallahi da kun gane wane ne shi. Duk wannan barazanar da yake na zara ido, da ranar kun gane rago ne. Wallahi ko ladan ne ba zai iya kwala kiran sallah da ƙarfi ba. Yadda kaji alaramman nan yana feso aya tana tashi, tana wani, yana wani sama yana ƙasa. In akwai cikin wata 9, wallahi ba zai iya ba. Sai dai shi a miƙa masa microphone daga can kan kujera. Ba zai hawa kan mimbari ba. Baiwar Allah. Ba shi zai baka mamaki ba. A ƙa'idar rayuwa, duk wanda ya baka wuya tsanarsa kake yi. Duk yadda mace ke son miji, idan miji ya bata wuya, ya azabtar da ita, azabtar da, sai ta yi mai, sai ta tsane shi. Ƙarya nake yi? Amma duk wahalar da ɗa ya ba uwayen da za ta haife shi, duk azabar da zai bata, in ta haifo shi tana tsanarsa? Ba ta tsane shi. Mata suka ce ma wai yaron da ya ba su wahala sai su ji sun fi son shi. Ta sha wahala, ta sha azaba, wata sai ta suma, amma tana farfadowa za ta ce me zai haifa? In an ce namiji ta ce alhamdulillah, an samu na ta'ala. In aka ce mace ta ce alhamdulillah, Allah ya dawo mana da ta asubi. Har ta manta da wahalar da ta sha.
Wannan baiwar Allah bata cancanci a tausaya mata ba. Daga nan kuma za a ci gaba da bugawa. Ta gama wahalar ɗaukar ciki, sai ta shiga maganar reno, sai ta ma gagarin gane wai ɗan da sanda yake ciki da yanzu ya fito, yaushe ta fi shan wahala. Idan aka yi rashin sa'a kuma aka samu mugaye, aka samu me? Mugaye akwai su. Duk da yanzu mun yi wa'azi sun nan tuttuba. Kun gane mugaye da nake faɗa? Wai ka gana sauke wa mutum itace fikon guda ƙofar gida, ana alhaji lafiya, yana lafiya kalau, ta sallace ta kusa ta sauka. Wai mugu matarsa za ta haihu, ya kawo fikon ɗaya na itace, duk ita za a babbaka. Idan aka samu wannan mace da ta haihu, ruwan zafi aka ce a nemo. Ana rama Maryam mahaifiyar Annabi Isa da ta haihu, me aka nemo mata? Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati.
وهزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا.
To ya za a yi, ana rama?
فكلي واشربي وقري عينا.
Full stop, full stop, full stop, full stop, full stop. Mace in ta haihu, abin da take buƙata, fa kuli washrabi, a kawo abinci da abin sha take buƙata. To mu babu wani abinci, babu abin sha, sai kayan bala'i. Kunun kanwa mai zafin bala'i, yaji mai zafin bala'i, ruwan zafi mai zafin bala'i, wata kujera da aka kara a jikin wuta ta yi ɗumi mai zafin bala'i, a sake samu wata tsohuwa tausayinki da sauƙi mai zafin bala'i. Muguwa tun da asuba za ta dora ganin ruwa, ruwa ya rinka tafasa. Ana iya ruwan nan ba sun tafasa, tana kuma su sai sun juyo sau uku. Kun san bidiya in ta samu gindin zama, har wasu 'yan sunnoni da ba su haɓu yake mata. Wani wurin sai an yi kwana 30 ana babbaka ta, wani wurin kwana 40. Idan 40 ta cika, sai wata tsohuwa ta ce to an yi 40 kan, amma an ce an so a ƙara kwana 4. Wai an so, sai ka ce a sai Bukhari haka gani. Ganyen dalbejiya fa za a samu ana tsomawa a ruwan zafi, ana shaɗa mata. Yarinya na ƙara tana ihu ana tafkata. Yarinya na ƙara, tsohuwa na raguwar banza, raguwar ofi. Mu da muna ƙanana da tawul aka mana. To ke kin zo zamanin jahiliya an ci zalunki, yanzu an gane musulunci, da mai za ci zalunta? Na ba masu jego shawara, in za miki wani wankan ruwan zafi, ki tafi da kofi. Ta tafi da me? Da ta shauɗa miki kaji zafi, kika yi ƙara, ta ce raguwar banza, cika kofin da ruwa ki watsa wa 'yan banza. Ki ga za ta yi waje da gudu ko ba za ta yi waje da gudu ba. Idan aka samu wannan cin zali, kanwa fa potassium ne, a kunun kanwa kuma a daka da yaji a zuba, tafasacce a ce 'yar mutane ta sha, ta kafa kai ta kwankwada, kaga wata zufar bala'i ta keto mata, ana ke kafa kai ki sha zaki danya, sai ka ce wata waina. Wata lafiya ta samu da bala'i, wai kin samu lafiya. Wani dan uwa ce saboda cin zali, wai kin samu lafiya. Dan ragon suna a kwashe, dan kaurin duk a kwashe, sai hada ta da wasu itatuwa maganin sanyi. Ga maganin sanyi can kun kwashe, wasu itatuwa za ki hada ta da su. Na ba ku formula, idan mace ta haihu, matarka ta haihu, wallahi ba ruwanka da ruwan zafi, ba ruwanka da mai ruwan zafi. Da safe sa a haɗa mata shayi mai kauri, a yi overdose na madara da Bournvita da Milo da gudi-gudi, a gauraya shi da ƙyar, a kawo gasassan hanta. A haɗa mata da omelette, a haɗa mata da kidney. Ta ɗiba da rana a samu farfesun ƙafa da white rice with salad da mixed grill da shish kebab.
Da daddare ku sama mata pounded yam da wani farfesun zakara da ya shekara 1.5, ta cinye naman, ta shanye roman, ta tattaura ƙashin, ta sake ɗora shayi kofi ɗaya. Wallahi aka yi kwana 3 ko 4, kai ta filin bol ka gani za a iya ture ta. Akwai mata ta taɓa haihuwa, ni ba yana da lakari ba ta sani ba. Aka rinka shiryawa mahaifiyarta, bayan kwana 3 ne ko 4 sai ta zo gidana a Gombe. Ina mai jego? Sai aka ce tana cikin lambu. Me ya kai ta lambu? Aka ce ɗibar kankana. Ta ce mai jego ta sha kankana, inna qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta danna ta ga ta ɗauko ta rushe shi kankana. Ke ana raba ki da jaraba, kina nima kai ki tsiya, mai haɗa ki da shan kankana? Ta ce ina sha'awa ne. Kina mai jego? Ta ce menene? Ba ki tsoro ki dai? Ta ce ba ɗan yadda zai laya ta kalau. Ta sha girki malam. Sai aka ce to ai kun san malamai da laƙani. Wallahi babu wani laƙani, farfesun rago da farfesun baiwar Allah da ta sha wannan wahalar duka, wai yanzu ƙarfinta ya ƙare, ta tsufa, kai kuma ƙarfinka ya zo, ba za ka iya taimakon ta ba. Wani irin musiba ne wannan? Abubuwa guda biyu sun tada mu hankali. A Abuja wani mutum ya kai matsayin permanent secretary, da shi da matarsa da mahaifiyarsa suna zaune a Abuja. Ran da kawai matarsa ta bushi iska, ta ce ita uwa ba za ta zauna a Abuja ba. Uwar shi ta ce ni wallahi ba zan iya zama da ita ba, yau na mai da shekaru na kaɗan za ta sanya mun hawan jini. Wai kullum ma an ban je na gaide ta ba har wani kallo kallo take mutu, dole sai na gaide ta, ita ta haife ni. Wai tana faɗa wa mijin. Yaushe ta yanzu ya kike so ai hajiya? Ta ce ai kake so ai ko banda mai da ita ƙauye, da ba Abuja wajen zaman ta ne. Wai sai je samu uwar, iya ki yi haƙuri, Allah ya gani na iya bakin ƙoƙari na.
Namiji kenan.
Wani akwai dan banza. Wai Allah ya gani wai ya iya bakin ƙoƙari shi. To amma hajiya ta ce bata yadda ba, kuma kin san mata suke da gida.
Kai tsaye ma ta bata.
Wata ce ba matsala. Ya ɗauki uwar ya mai da ita ƙauye. Kun san da mai da ita ƙauye mai matar ta yi? Kayan banɗaki na zamani latest, aka sake tile, aka gyara, aka sake wurin fenti, aka sa split air condition, aka canja carpet, aka canja ɗuma-ɗuman kujeru, gado aka kawo ɗan Dubai, aka kawo bargo kafi amarya laushi, aka har hada fulo wajen guda takwas, da na ɗora kai, da na ɗora hannu, da na kafaɗa, da na ɗora ƙafa. Sai ta ɗauko wata daga ƙauye, sai ta kawo ta, ta sa ta aure.
Ita ta iya zama.
Yanzu da safe zai je ofis, sai ya je ya gaida uwarta kamin ya tafi ofis. Ita ta ce ba za ta iya gaida uwarsa da safe ba. Wai duk bai gane cewa yana cikin musifa ba. Sai ran da suka faɗa da matar akan bene, uwar ta haɗu tare da matar, suka mai taron dangi, suka tunkuɗo shi ta matakala, ya fasa kai sau bakwai. Wai sai ranar da ya gane cewa yana cikin musifa.
Ai gaskiya.
Idan Allah ya karɓi rayuwar iyayenka, aiki bai ƙare ba. Wani ya zo ya samu manzan rahama ya ce, ya Rasulallah, iyayena sun mutu, amma na iya bakin ƙoƙari na wajen kyautata musu. Ya Rasulallah, an gama? Annabi ya ce ba gama ba, akwai saura. Me ya saura ya Rasulallah? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, abu na farko as-salatu alaihima, abu na biyu wal istighfaru lahuma, na uku wasilatur rahim allati la tusalu illa bihima. Bayan wannan fa ya ce wa infazu ahadihima wa ikramu sadiqihima. Manzo Allah ya ce akwai abin da ya saura, akwai ayyuka suna nan. Na farko dai yi musu sallah. Kai da kai wa babanka me sallah. In akwai wani dattijo ko wani malami da kake masa kyakkyawan zaton alaka mai kyau da Allah, ya halatta kai delegation of power, kai me ka wakilta shi yayi wa yau iyayenka sallah, ya halatta. Abu na biyu da ba mai nake maka, wal istighfaru lahuma, roƙa musu gafara, roƙa musu gafara. Kullum ka ta roƙa wa iyayenka gafara.
Idan kai rago ne, idan babanka ya mutu ko uwarka ta mutu, in kai rago ne, ka roƙa musu gafara sau biyar a kowace rana. Rago kenan. In kai jarumi ne, sai abin da bita ta nuna. Shiga mata tsohuwa, aka ce, "Eh, ina zaki sauka?" Ta ce, "Inda mai ya kare." In kai jarumi ne, sai inda mai ya kare. Me yasa? Qur'ani ya ce, "Anishkurli wali walidayka." Ka gode mun, in ka gode mun kuma ka gode wa iyayenka. Sau nawa muke sallar farilla a rana? Sau biyar. Mun yi sallah sau biyar, mun gode wa Allah sau biyar. To duk sanda muka yi sallah kuma sai mu musu addu'a. Kenan su ba mun musu addu'a sau nawa? Sau biyar. Shine godiya a wajen su idan sun bar duniya. Uwa in za ta maka addu'a, ba ta buƙatar sai ta karanta suratul baqara ko qul huwallahu da qul a'uzai, ba ta da buƙatar wannan. Ko sai ta ja ila fi kafa bakwai, ba ta da buƙatar wannan. Uwarka ta ce, "Dan ladi, Allah ya ma albarka," an gama. Duk malaman huntuwa da alaramomin huntuwa da limaman huntuwa su taru wuri ɗaya su sauke Ƙur'ani su maka addu'a. Addu'a su duka in an dunkule a wajen Allah, ƙarfinta bai kai uwarka ita kadai ta ce Allah ya ma albarka ba.
Allah ya ji ɗan hajiya.
Ita kadai da addu'a sun da dunkule bai kai ƙarfin addu'a ta ita kadai ba. Fir'auna da ya fusata Annabi Musa, Annabi Musa ya masa wata baka addu'a. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba annabi ba, ko ni da ke muka yi wannan addu'ar Allah na karɓa. Shine addu'a mai rabbana sau uku. In zaki addu'a ka daga muke ce, "Ya Rab, ya Rab, ya Rab," ko "Rabbana, Rabbana, Rabbana." Kika faɗa sau uku, Allah da kansa zai yi magana ya ce, "Sami'tuka ya abdi, fas'al tuta." Na ji ka ya kai bawa na, tambayi duk abin da kake so in baka. To Annabi Musa ne wannan addu'ar da rabbana guda uku. Mai cewa amin Annabi Haruna, mai addu'ar annabi, mai cewa amin mai annabi. Ana gama addu'ar, Allah ya ce, "Na karɓi addu'ar." Nan take Allah ya karɓe ta. Mai addu'ar shine Allah ya halakar da Fir'auna. Allah ya ce, "Na karɓa." Amma kun samu ban mamaki, annabi ya yi addu'a, annabi ya ce amin, Allah ya ce na karɓa, amma Allah bai halakar da Fir'auna ba sai da aka yi shekara 40. A tadaruna limaza? Kun san dalili? Uwar Fir'auna tana da rai, tana addu'a tana, "Ya Allah, kada ka halakar da ɗana da raina, kaka gwada mun halakarsa ya Allah. Na san ƙarya yake, shi ba Allah ba ne. Ya Allah, kada ka halakar da ɗana a gabana, zuciyata ba za ta yi ɗauka ba. Ya Allah, ka bari sai ran da na mutu ya so ka halakar da shi." Ga addu'a halakar da Fir'auna, ga Allah ya ansa, ga bala'i ya tinkaro, amma addu'a tsohuwar nan ta tare bala'i. Addu'ar uwar haka ta dakatar da addu'a sai da aka yi shekara 40, uwar sannan ta mutu. Tsawon shekara 40 ɗin nan addu'a ta gagara saukowa saboda addu'ar uwa. Addu'ar uwa ta tare addu'ar annabawa. Bayan shekara 40 tsohuwa ta mutu. Tana mutuwa Allah ya ce, "To Fir'auna, security ɗinka ya ƙare daga yau. Ku kai shi cikin teku a nutsa da ɗan banza." Aka ba shi one blow seven die. Wanda ita ce ake cewa uwa da kake wasa da ita. Ana faɗa mun saura 'yan mintuna da dakata.
Ga ɗan baza tana jira.
‘Yan ba zata za mu haɗu da su a Zariya in Allah yarda.
Allahu akbar.
Ku ilmantar da 'ya'yanku. A duniya ba abu mai daɗi kamar ka auro yarinya mai tarbiyya da ilimi. Idan Allah ya ma dace daga mankatar ka samu yarinya mai tarbiyya da ilimi daga gidan mutunci ka auro, samu tabarma ka shimfiɗa ka zauna a rinka zuwa ana taya ka murna. Wallahi kai kan ka tsallake, ka sha. Magabata kullum abin da suke nema kenan. Ita mace an yi mata da ita ta zama university. Ta zama me? Ta zama university ita kadai. An samu wani matashi a garin Madina, ana ce masa Farruh.
Wannan matashi Allah ya masa tagomashi, yayi arziki tun yana matashi. Kun san me ya faru? Sai ya je ya samu fili a babban GRA ta Madina, inda ba kowa isa gina gida a wurin ba. A nan matashin da ya je gina katafaren gida. Yayi sa'a ya samu wata 'ya'yar mutunci da ta sha tarbiyya, ta samu ilimin addini, ya auro ta. Yayi me? Ya auro ta. Suka zauna zama na farin ciki. Amarya Allah ya bata ciki. Allah ya ba amarya ciki. Kusan me ya faru? Suna ciki, ya je ya yi sallah a masallaci, sai ji ana sanarwa ga sojojin musulunci za su tafi jihadi. Sai ya samu amarya ya ce an yi kurba a masallaci yau ta ratsa ni, ba zan iya zama ba, ni ma zan tafi jihadi. Ta ce mai gida, aikin Allah ne, ba zan hana ka zuwa ba. Allah ya tsare ka ya dawo min da kai. Ya ce idan kin haihu ga dukiya nan na bari, ki reni ɗanki ki tarbiyyance shi, in har na haihu kin haihu kamin na dawo. Ta ce to shikenan. Yanzu ya kama hanya ya tafi jihadi. Kun sa abu ban mamaki, bai dawo ba amarya ta haihu. Amarya dama malama ce, ta sa wa ɗanta suna, ta sa mai suna Rabi'a. Kun san yanzu mata ba su gane ba suna iya sa wa ɗansu suna da kansu ba. Sun ɗauka dole sai mai gida ko kuma liman. Kaje ana ta neman wai liman zai sa wa yaro suna. Ba laifi ne liman ya sa mashi ba, amma ke ma kina iya sawa. Kun san da ko yanka zakara ma, wai mata ba su iya karatun yanka ba, sai a ta yawo da buta da zakara da wuka ana neman liman. Ga mata firɗa firɗa har guda huɗu a cikin gida, ba wacce ta iya karatun yanka zakara. Shi kuma liman mugu ya ƙi koya musu, saboda duk zakaran da ya yanka shi za a ba wuya. Saboda haka in ya koya musu ya ce ke ma kika ce bismillah kika yanka yayi, to wannan wuyan zakara da ke shigo akai akai za a samu tangarda. Kusan me ya faru? Mutum nan bai dawo ba har yaro ya yi wayo, har yaro ya girma. Mutumin nan bai dawo Madina ba sai bayan shekara 20. Ki bar Huntuwa sai an yi shekara 20 ki dawo. Dala za ki iya gane gidanku? Sai da tambaya. Gari ya canja. Da tambaya da ƙyar ya gano gidansa. Ya shiga gidan akan doki. Kawai sai ga wani garjejen matashi ya fito daga ɗakin matarsa. Ya ce kai, ya ake ka shigo gida na har ɗakin matata? Wanda matashi da kai kalle shi ya ce wai ƙarfin hali a ɓarawo da sallama. Ka shigo gida na kuma haka na tambaya na ya kai ka same ni a gidana. Wannan soja fa da ya dirko daga kan doki, aka rukumu da wannan matashi aka fara bala'i. Ana kokuwa, zaki ɗauka dawakai da ke sukuwa a cikin gidan. Mata tana cikin ɗaki ta ji alamun za a rusa gida. Leƙo da za ta sai ta ga mijinta ne ya dawo. Nan take ta daga murya ta ce ya Rabi'a innahu abuk. Ya Rabi'a, babanka ne wannan. Ta ce babana. Ta ce ƙwarai. Wannan soja ce zuwa nan ɗana ne. To yanzu kuma kokuwa ta koma rungume juna da fashewa da kuka. Bayan an gama shiga ɗakin matarsa, yaro ya wuce apartment ɗin shi. Ya ta bata labarin irin gwagwarmaya da aka yi a fagen daga da yadda Allah ya fi tsallakar da shi. Ya ce na san wannan duk albarka addu'a ki ce. Ya ce da zan tafi na bar maki dukiya da yawa, ya kika yi da ita bayan bana nan? Ta ce yanzu ka dawo a gaji, bari sai gobe sai a maka bayani. Yanzu ka kwanta ka samu kai bacci. Ana kiran sallah na biyu ya tashi alwala, ya ce uwar ta do Rabi'a mu tafi masallaci. Uwar ta ce Rabi'a tun kiran sallar farko yana masallaci. Tun daga nan ya ji a jikinsa cewa fa Allah ya karɓi addu'arsa. Yanzu ya je masallaci ya yi sallah, sai ga wani matashi shehun malami ya sa alkyabba da rawani a kansa yana zaune. Duk manyan maluman Madina da ya sani suna zagaye da wannan matashi, shine malamin su yana karantar da su. Kun san abin da zai baku mamaki? Har Imamu Malik yana cikin almajiran wannan matashi. Waɗannan su yi Ƙur'ani, waɗannan su yi hadisi, waɗannan su yi adab.
Wayannan su zo su yi harshen Larabci da hikimominsa, waɗannan su zo. Ya tsaya yana kallon ikon Allah wanda bai taɓa gani ba. Matashin nan yana sarrafa ilimi a bakinsa yadda ya ga dama. Sai yake tambayar wani kusa da shi, da Allah wannan kan wani malami ne? Sai mutum ya ce, amma kai bako ne a garin nan. Ya ce, eh to ni ba bako ba kuma ni ba ɗan gari ba. Ya haka haka? Ya ce, ni ɗan garin nan ne, amma rabona da garin yau shekara 20, jiya cikin dare na shigo. Sai ya ce, ba za ka san wannan malamin ba, don wannan malamin a hasashe na shi ma ba zai wuce shekara 20 a duniya ba. Sai ya ce, wannan malamin sunan shi Rabi'atul Ra'ayi. Wannan malamin ya ce, to a'a, na san Larabawa na sa waɗansu suna Rabi'a, amma menene Rabi'atul Ra'ayi? Sai ce, eh, wannan shi ma sunansa kenan, amma da ya zama babban malami, maluman Madina suka gwada shi gaba ɗaya, duk suka sallama masa. Ya zama in ya ba da fatawa, duk manyan malaman Madina sukan sauka daga kan fatawarsu su dawo kan ra'ayinsa da ya ba da fatawa a kai. Sai ake kiran shi Rabi'atul Ra'ayi daga wannan lokaci. Wannan bawan Allah bai san sanda ya fashe da kuka ba, yana mamaki yaushe yara suka karatu haka a Madina. Yana dawowa gida daga masallaci, abin da ya fara baiwa matarsa labarin wannan malami da ya gani. Sai mata ta ce, ka tambayi sunansa? Ya ce, eh, na tambayi sunansa, an ce sunansa Rabi'atul Ra'ayi. Sai mata ta ce, to ai ba kowa ba ne, ɗanka ne da kai kokowa da shi jiya da daddare. Ya arhamar rahimi. Ita kadai ba miji ta yi producing ɗin farfesa. Ita kadai ba miji, ta zauna, ta ƙi ta koma gidansu, ta ƙi ta je alƙali ya kashe auren, tana jiran miji da tare da ɗanta, har ɗan ya zama duk Madina ba babban malami kamar shi. Shi yasa zai mana zafi. Ku kalli duk manyan Najeriya, su wane ne iyayensu? Dan labarin tambaye ku, Sardauna, har Najeriya ta kare za mu manta da Sardauna? Mahaifiyar Sardauna digiri ɗinta nawa?
Babu.
Ta yi diploma? Ta yi sakandare?
Babu.
Ta yi firamare?
Babu.
Ko firamare ba ta yi ba. To ya aka ta iya renon ɗaya ya zama Sardauna? Tafawa Balewa, mahaifiyarsa ba ta yi firamare ba, ta yi training mana Tafawa Balewa. Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, mahaifiyarsa ba ta yi firamare ba, ta haiho shi, ba ta yi firamare ba. Shugaban ƙasa Shehu Shagari, mahaifiyarsa ba ta yi firamare ba, ta yi mana training ɗin shugaban ƙasa. Babangida, mahaifiyarsa ba ta yi firamare ba, Allah ka ba shi lafiya. Abacha, dukansu Allah ya gafarta musu, mahaifiyarsa ba ta yi firamare ba. Manyan farfesoshin da muke da su a Najeriya nan duka yin gabi su wasu ba ta yi firamare ba, amma ta yi training farfesa. Mu kuma yayanmu ta yi firamare, ta yi sakandare, ta yi diploma, bayan ta yi sakandare an sake ta ta dire. Daga nan ta yi diploma, ta ci gaba da dafa noma, ta yi digiri, ta yi masters, ta yi PhD, amma har yanzu mun gagara gane mai ta haifo mana. Wayancan ba su yi ko firamare ba, sun haiho, sun yi tiren ɗin manyan gurazan duniya da suka taimaki al'umma. Daga nan zuwa shekara 100 tarihin su ba za a sha da shi ba. Janar Buhari yana cewa maraya na tashi tun ina shekara 4 ubana ya mutu. Uwarsa ce ta riƙe shi kamin ya koma wajen babbansa, amma ya zama shugaban ƙasa a Najeriya har sau biyu. Wai ina ne aka bar bakin zaren? Wannan imanin da wannan tarbiyyar da sanin menene mas'uliya ta ƴa mace, menene primary responsibility nata, da ƴaƴanmu mata yanzu ba su gano bakin zaren ba. Shi yasa ake ta kyale-kyale. In an zo wajen biki ta makala murya ana wani turancin banza da wofi, sai ka ce Manga Park ne ya haiho ta. Amma matsiya ce an muka yi wasa, idan ta tashi haihuwa sai ta haifo mana wani ɗan boko bature shirgegen ɓarawo da zai sace kuɗin talakawa, ya sace na mata, ya sace na haihuwa da na mai jego, ya sace na kutare da makafi, ya Ya sace na ma'aikata, ya sace na 'yan fansho da suka yi ritaya. Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu. Allah ka shirye mana da 'ya'yanmu. Allah ya muku albarka. Ilimin da kuke nema matasa, Allah ya mishi albarka. Maluman da ke karantar da ku, Allah ya musu albarka. Allah ya sa aljanna firdaus zama kuma alge mu gaba ɗaya. Mata masu ciki, Allah ka soke su lafiya. Waɗanda ba a samu ba, Allah ka ba su ɗa mai albarka. Wacce mijin ma bai samu ba, Allah ka ba ta miji na ƙwarai. Wacce ta samu mijin ana rikici, Allah ka shirya su. Allah ka daidaita su. Ya Allah, wacce iyayen da dangin miji suka sata a gaba, Allah ka haɗa kansu. Wacce ke rigima da uwan miji, Allah ka shirya su. Wacce ke rigima da kishi, Allah ka daidaita su. Wacce ɗan ya fanɗare yana shaye-shaye, Allah ka shirye mata da kayanta. Wacce ita kaɗai ce wajen miji, Allah sarki baiwar Allah, ita kaɗai ba ta da abokiyar zama, Allah sarki, Allah ka ji tausayinta. Allah ka ba mijinta kuɗi. Allah ka sa ya mata amarya amma mai hankali, amarya mai imani, mai tsoron ya rage ku ce abin ba. Ya Allah, duk wacce bata ce abin ba, Allah ka sa mata amarya guda huɗu a satin nan. Oh, ashe kun iya cewa abin kenan. Amma idan mijin ku zai auro, Allah ya sa ya auro mutum mai kirki. Kada Allah ya bashi dama ya auro muku muguwa mai zuwa gidan boka, wacce za ta zo ta raba ki da 'ya'yanki. Allah, irin wannan muguwa kar Allah ya bari ta shiga gidanki. Idan miji ke ganta, Allah ya sa ya ganta matsiya ce baka kirin kamar bayan tukunya. Idan zai je gidansu hira, Allah ka sa ya batan kai ya dawo ɗakin ki. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ba don mun gaji ba, Fadilatu Sheikh Kabir Haruna Gombe.